ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna zagayowar wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, maraicen Juma'a, wadda ta yi daidai da 10 ga watan Jumada Thaniya, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan 12, shekara ta 2024 miladiya, a daidai wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Juma'a na Kurfayawa, domin ɗorawa daga inda muka tsaya a ci gaban karatunmu na littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha, wato littafin nan namu mai albarka na sifar sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga kabbara harama har ya zuwa sallama kamar kana ganinta, littafin babban malamin nan na addinin Musulunci, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi. Ɗan uwa, a satin da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tuke ne kan bayanin abin da ya shafi bambanci da maganganun malamai dangane da addu'ar da muka karanta daga cikin ɗaya daga cikin addu'o'i da ake kira adiyatul istiftah, addu'o'i na buɗe sallah, wanda ake da buƙata son kowa ne ya kasance ya yi wannan addu'o'i domin wato ainihin neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma bibiya da koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya koyar. Ita ce addu'a ta farko daga cikin addu'o'i da muka fara da su, wanda kuma muna cikin bayani, ko in ce muna batun karkare bayani dangane da abin da addu'ar ta kunsa na wato ainihin gabobinta guda uku, na cewar kana roƙon Allah madaukakin sarki ya nisanta ka daga zunubanka kamar yadda ya nisanta mahudar rana da mafadarta. Ta biyu, kana roƙon Allah madaukakin sarki ya tsamar da kai daga zunubanka, dattin zunubai, kamar yadda ake tsama wato ainihin dattin farin tufafi daga datti. Gaba ta uku shine kana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya wanke ka daga zunubanka da ruwa da kankara da ruwan da suke saukowa daga girgije. Wanda duka gaɓoɓin addu'o'in guda uku, kamar yadda muka ce addu'a ce guda mai gaɓoɓi uku, duka gaɓoɓin suna magana ne akan abu ɗaya, shine wato ainihin dattin zunubai, wanda kuma lafazin ne muka zo muna magana da bambancin da ya samu a cikin Alkur'ani mai girma, wani wuri a ce al-khati'a, wani wuri a ce al-ithmu. Malamai na kawo malaman tafsiri kusan guda uku waɗanda suka tafi dangane da abin da ya shafi ma'anar abun ɗaya. Daga cikinsu akwai wato ainihin babban malamin tafsirin nan da ake ce ma al'imamu Shaukani da shi da al'imam Az-Zamakhshari. A cikin littattafan tafsirinsu mun yi bayani akan yadda suka ambaci al'ithmu da al-khati'a da irin ta'arifin da suka ba su, cewa abin da ake ce ma al-khati'a shine wato ainihin ƙaramin zunubi, shine as-sayyi'a, kamar ka ce wato ainihin as-saghira. Abinda ake ce ma al-ithmu a ma'anar abin da suka bashi shine wato ainihin al-kabira min kaba'iriz dhunub, wato babban laifi, babban zunubi. Shi yasa muka kawo ayoyi guda uku da suka zo jere da jere a cikin Suratul Nisa, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima, wa man yaksib ithman wa man yaksib khati'atan fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi wa kana Allahu ghafuran halima, wa kana Allahu ghafurar rahima, afwan. Aya ta ƙarshe: wa man yaksib ithman aw wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Muka ce waɗannan ayoyi su suka zo suka rarrabe muna Tsakanin al-khati'atu da abin da kuma ake ce ma al-ithm. Bayan a waiwayen baya mun yi magana akan al-khata da kuma al-khati'a, shi ma mun yi bayani dangane da bambancin da malamai suka bashi, cewa abin da ake ce ma al-khata shine mutum ya yi kuskure abin da bai yi da ganganci ba, a yayi ne yana tunanin cewar abin daidai ne ko kuma bai san hukuncinsa ba, wannan shine kuri. Amma al-khati'a shine mutum yayi abu da gangan da ganganci, duk abin da zai faru ya faru. Wannan kenan. Sannan muka kawo magana ta al-Imam Qurtubi daga cikin tafsirinsa, yake cewa abin da ake nufi da khati'a shine abin da mutum ya zo yayi da gangan, wato ainihin ta iya yiwuwa mutum yayi abu da gangan, ta iya yiwuwa kuma mutum yayi abu bisa ga kuskure. Yace amma shi al-ithmu, babban zunubi kenan, da ya bashi ta'arifin al-kabira kamar yadda ƴan uwansa malaman tafsiri suka kawo, sai yake cewa shi ko al-ithmu mutum yana yi ne da gangan, dolan dole, ya takura ma rayuwarsa, yayi da gangan bisa ga ganganci. Saboda haka wannan shine abin da wato ainihin malamai suka kawo dangane da abin da ya shafi ma'anar. Mun kawo maganar al-Imam al-Baghawi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri, wanda muka ce shi ko wato ainihin ya tafi bisa ga wata ma'ana daban dangane da tafsirin da muka kawo na ayar, inda yake cewa wa man yaksib khati'atan aw ithman, yake cewa shi abin da yake wato ainihin al-khati'atu a wurin shi shine wato ainihin mutum ya saci wani ɗaya daga cikin wato ainihin kayan ganimar yaƙi, ko ya saci surke, ko kuma ya saci wato ainihin wani abu wanda yake kyallen rataya. Wannan shine ya ba ma'anar al-khati'a. Aw ithman, yake cewa ita ce rantsuwar ƙarya. Mutum ya saci kaya, an tambaye shi kuma yayi rantsuwa ya ce bai ɗauka ba, to sai ya kasance wannan yayi wato ainihin ƙarya, hasali kuma sai ya ɗora ma wani laifin. To shine Imamul Baghawi yake cewa to ya haɗa laifuka guda biyu, na ukun su shine jefa laifin wanda bai ji ba bai gani ba, ya ɗora masa laifi. To shine Allah subhanahu wataala ya ce faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Wannan shine wanda ya ɗauki gagarumin laifi na kage, sannan kuma ya aikata babban zunubi mabayyani. Bisa ga wannan, al-Imam Shaukani da ya karkare magana sai yake cewa a nan shi a fahimtarsa ta biyu yana cewa da al-khati'atu da al-ithmu da aka kawo a cikin wannan ayar, an kawo shi ne kawai wato ainihin litta'kid, saboda a tabbatar da girman laifi da zunubin da mutum ya aikata. Wannan zai nuna mana kwaɗayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ga al'ummarsa, da ya kasance babu wani alkhairi da ya bayyana a doron ƙasa a sarari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kusanto shi zuwa ga al'ummarsa ba. Babu kuma wani abu na sharri wanda ya bayyana a sarari ko wanda ya boyi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsoratar kuma ya nisantar da al'ummarsa da shi ba. Shi yasa wannan addu'ar sai ya kasance ana da buƙatuwa mutum ya lizimce ta a duk lokacin da ya kabbarta sallah kafin ya fara karatun Suratul Fatiha. Shi yasa muka kawo bayanai dangane da abin da wannan addu'ar ta kunsa. Kamar yadda muka ce, Malam Albani a nan ya kawo mana addu'o'i da yawa, kusan addu'a 10 daga cikin addu'o'i waɗanda ake buɗe sallah da su, waɗanda suka zo daga harshen manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗansu ma daga harshen waɗansu daga cikin zaɓaɓɓun bayin Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita wannan addu'a da muka kawo ta farko, wadda muka gama bayanin ta a yanzu, kamar yadda ma da ya kawo, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta ta a lokacin da ya zo sallah ta farilla. To kenan sai ya kasance akwai waɗansu addu'o'i, gajeru ne ko masu tsawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe sallolinsa na nafila da su. Waɗansu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe sallolinsa na farilla da su. Addu'a ta biyu shine malam ya kawo ta, yake cewa gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikeen. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allahumma antal malik la ilaha illa anta Subhanaka wa bihamdik, anta rabbi wa ana abduk, zalamtu nafsi wa i'taraftu bi dhanbi, faghfir li dhanbi jami'a, innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, wahdini li ahsani al-akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa ant, wasrif anni sayyi'aha, la yasrif anni sayyi'aha illa anta, labbaika wa sa'daik, wal khairu kulluhu fi yadayk, wash sharru laysa ilayk, wal mahdi man hadayt, ana bika wa ilayk, la manja wa la malja'a minka illa ilayk, tabarakta wa ta'alayt, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan ita ce addu'a ta biyu wanda ake son masallaci ya haddace ta, ya riƙe ta, ya kuma dinga karanta ta a cikin sallarsa kafin ka fara karatun suratul Fatiha. Wani zai ce tana da tsayi ko? Kwarai da gaske. Idan ka bata lokaci zaka haddace ta, idan ka bata muhimmanci zaka haddace. Sannan kuma wannan zai kai mu ga irin yadda muka nisanci aiwatar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurare da dama. Galibi wani da zaka ɗauko wannan addu'ar tun daga farkon ta har ƙarshe, ka fara karanta ta, ka fara karanta ta, sai ka ji wani ya ce maka subhanallah, yana tunanin kila sallah ce wadda ake bayyanar da karatu, yanzu kana sirrantawa ne, kana siranta karatu. Saboda haka babban abin da ake so shine mutum ya lizimci sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka saba bata da wahala. Babban abin da ake so shine ka lizimci abun, sannan kuma tauhidin da yake cikin addu'o'in da gwalagwalai na kalmomi da suka fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta'asirin su ya darsa su a cikin zuciyarka, ya kasance imani yana sabantuwa, yana ƙaruwa linkin balinkin a cikin zuciyarka. Saboda mi? Lizimtar sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ya sababta maka ƙara samun kusanci da Allah subhanahu wataala. To a nan babba abin da addu'ar ta kunsa a gurguje shine, wato kace wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa. Wato wajjahtu wajhi, na fuskantar da fuskata, bi ma'ana na fuskantar da dukkanin gaban jikina gawa lillazi fatara as-samawati wal arda, ga sarkin nan wanda ya kage halittar sammai da ƙasa ba tare da ya ga samfur wurin wani ba. Hanifan, wato ainihin ina miƙantar da huskata da gaban jikina, na yi tawaye daga duk wata shirya wadda ba tasa ba, na yi tawaye da duk wata hanya wadda ba tasa ba, na yi tawaye da duk wata ɗa'a wadda ba ɗa'ar manzansa ba. Hanifan, a miƙe, babu kwana-kwana, babu zigzag. Musliman, ina mai miƙa wuya 100%, wa ma ana minal mushrikin, kuma ni ban kasance cikin mushrikai ba. Kadiba gwalagwalan kalmomin da wannan gabar ta kunsa, kana mai tabbatar da cewar lallai tsayuwar da kai da ibadar da kake yi, ka tabbatar har a zuciyarka ka miƙantar da fuskarka da gaban jikinka gaba ɗaya, kana fuskantarwa sarkin sarakuna wanda ya ƙage halittar sammai da ƙasai, kana mai miƙa wuya zuwa gare shi, kana mai miƙa wuya zuwa ga shari'arsa, kana mai miƙa wuya zuwa ga mi da'a da biyayya ga manzancin manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ka yi tawaye da duk wata hanya wadda ba tasu ba, ka miƙe a miƙe a santal, kana mai miƙa wuya, baka karkace ba, kuma baka kasance cikin mushrikai ba. Domin ita shirka tana ɗaya daga cikin babban abin da yake rusa aikin ɗan adam tun daga farkonsa har ƙarshe. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wataala ya gama ambato annabawansa da ya ambata a cikin suratul An'am guda 18, bayan ya gama ya yi gargaɗi ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa waɗannan su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya riga ya shiryar, saboda haka kai ma ka bi gurbinsu, ka bi sawunsu, wato ainihin ka yi koyi da shari'arsu. Sai Allah madaukakin sarki sai ya haɗi duka, sai ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Da sun yi shirka, da za su gwada shirka so ɗaya, da duk abin da suka aikata sai Allah madaukakin sarki ya sa wannan shirka ta zamo dalili da sanadin ruguje wasu sun daga farko har ƙarshe. Shi yasa Allah madaukakin sarki A wani wuri ya ƙara kashedi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda umarni ne aka ma Annabi, amma ana nufin al'umma Annabi gaba ɗaya, cewa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce hakika mu muka yi wahayi gare ka, muka yi wahayi ga annabawan da suka gabace ka, ka sani la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka, duk aikin da'a da biyayya da kake aikatawa tsakanina da kai, inji Allah, yake cewa da zaka gwada shirka sau ɗaya, to la yahbatanna 'amaluk, wannan shirkar sai ta ruguza dukkanin ayyukanka gaba ɗaya, wala takunanna min al-khasirin, da kuma ka kasance cikin waɗanda suka ɗima azara a duniya. Shi yasa shirka ba ƙaramin babban zunubi ba ne, mutum yayi ƙoƙarin nisanta shirka a cikin ayyukansa, musamman abin da ya shafi ibada tsakaninsa da Allah subhanahu wataala. Wannan gaba ta farko kenan. Sai kake cewa inna salati, lalle sallata da nake yi yanzu da na tsayo nake yin sallah, ko zan yi sallah, da wadda na yi baya, da wadda nake yanzu, da wadda zan yi gaba, wa nusuki, da yankana, wa mahyaya, da abin da zan gabatar a rayuwata, wa mamatiya, da abin da zai biyo bayan na mutu, dukkan waɗannan abubuwa lillahi rabbil alamin, dukkaninsu wato ainihin na Allah ne madaukakin sarki, ubangijin talikai, la sharika la. Kadiba tabbatar da tauhidi, ka gama tsarkake Allah subhanahu wataala tare da jinjina da kambama shi da girmama shi, yanzu kuma ka tabbatar mashi da ilahiyyantaka shi kadai, kace la sharika la, Allah madaukakin sarki ba shi da abokin tarayya. Kana mai tabbatar da wannan a cikin zuciyarka, imani ne kake jaddadawa, kake sabantawa a cikin zuciyarka, dan uwa. Shi yasa wallahi shiriya in ba shiriya Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to babu wallahi shiriyar da ta kai ta, duk shiriyar da ba ita ba bata ce. Wannan zai tabbatar maka da cewar lallai ana lurar da kai ne a ɗaza ka bisa ga turbar da zaka sabanta tauhidinka da aqidarka, ka samu kusanci da Allah subhanahu wataala, ka kasance cikin zababbin bayin Allah. Kana mai tabbatar da cewar Allah madaukakin sarki ba shi da abokin tarayya, la sharika la. Allah kuma ya gaya muna wurare sau tare a cikin Alkur'ani mai girma, gabobi masu yawa da suke tabbatar da cewa lalle Allah bai da abokin tarayya, Allah bai da ɗa, Allah madaukakin sarki bai da mata, Allah subhanahu wata'ala bai da wanda yake tama shi a cikin tasarrufat nashi. Anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay. Qul huwallahu ahad. Shine ɗaya ɗaya, shine abun nufi da buƙata. Kai a wani wurin ma Allah madaukakin sarki ke cewa walam yakul lahu sharikun fil mulki walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Wannan zai nuna mana yadda Allah madaukakin sarki ya kore makansa dukkanin wani matanyi, wani abokin alaka, abokin da zai tama shi ayyuka na wato ainihin tasarrufat nashi, babu. Shi dai yake abin da ya ga dama, Allah madaukakin sarki wahidul qahhar. Wannan kuma ka ƙara tabbatar da wannan ne, kaga kana jaddada tauhidinka, kake cewa wa bidhalika umirt, kuma da haka aka umarce ni, ya kasance lokaci bayan lokaci kana maimaitawa wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne wato ainihin na farkon masu miƙa wuya zuwa gare ka ya Allah. Wannan gabar wa ana awwalul muslimin, Malam Albani, ga waɗanda suke da littafi za ku ga a ƙasa yayi bayani, yake cewa gabar wa ana awwalul muslimin, a wata riwayar zaka ga wa ana awwalul mu'minina ne ya kawo, duk da cewar abin da ya tabbata a ruwaya shine wa ana awwalul muslimin. Wannan kana magana ne ba dan kana nufi ko kana nuna cewar kai ne na farkon masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala ba, gabanka ba a yi wasu banda kai ba. Kamar yadda Mala Albani bayani mai tsawo yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan gabar da haka ba dan cewar shine na farkon musulmi ba, kamar yadda ya tabbata kissar Annabi Musa alaihi salam da sauran annabawan Allah subhanahu wataala. Kana nufin wato ainihin ya Ubangiji, ina wato ainihin cikin mutane muminai waɗanda suke rige-rige zuwa ga wato ainihin hawa bisa ga turbar shari'arka, bisa ga tafarki na addininka. To sai kasance kayi wannan maganar Kana mai niyya da furuci da wannan. Yake cewa Allahumma antal maliku, ya Allah kai ne mai mulki, la ilaha illa anta, babu abun bauta sai kai, kai kadai. Kaga wannan kalma ce ta tauhidi wadda ta ƙunshi annafi wal ithbat, wanda abin da ake so kowane mumini ya kasance yana da masaniya akan wannan kalmar. Lokacin da kace la ilaha, ka kore dukkan wani abun bauta da ake bauta a duniya tun daga farko har ƙarshe kakab, ka tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, kasancewarsa shine mi? Shine al-ma'budu, shine wanda ake bauta mawa, shine sarki ɗaya ɗayan sarki wanda ya cancanci a bauta masa. Saboda haka sai ka tabbatar da cewa lalle bauta ta haƙiƙa, ta gaskiya, wadda take bisa ga tsari, ita ta tabbata a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanin wata bauta da wani aiki da za a yi za a nufaci wani Allah, to zai kasance sharholiya, zai kasance aikin banza, bai da alaƙa da ni wato Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kace subhanaka wa bihamdika, ya ce tsarki wato ainihin da kamala, subhanaka, Allah ina tsarkake ka, tsarkakewa wadda ta ƙunshi wato ainihin cikakkar kamala, ina mai kore dukkan wata tawaya gare ka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa bihamdika, tare da cikakken yabo da godiya zuwa gare ka, anta rabbi, kai ne ubangijina, wa ana abduka, kuma ni bawanka ne ya Allah. Zalamtu nafsi, ya Ubangiji na zalunci kaina. Kadiba abin da kake faɗa ba da tsaye a daidai lokacin da kai takbiratul ihram, addu'ar da kake yi fa kenan, kana magiya ga Allah, Allah na zalunci kaina. Kaga ka tabbatar da cewar lallai aikin da kake da aika aikar da kake yi yana nuna cewar kana zalunta kanka ne, domin shi Allah subhanahu wataala ya tsara kyakkyawan sakamako da rahamarsa ga bawa wanda bai zalunci kansa ba, wanda ya sako sai ya sassauta ya makansa, ya aza kansa bisa ga turba ta addini, ta farki na Ubangiji. Kuma Allah madaukin sarki ya tanadi azabarsa ga bayi waɗanda suka kangare, suka yi kunnen kashi, suka yi kirin jijiya, suka kusantar da kansu zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wataala. To shi kuma Allah madaukin sarki ya tanadar musu da azaba. Wannan azabar da ya tanadar musu, to sai ya kasance duk wanda aka tsoma cikinta shine wanda ya sanadin zaluntar kansa. Shi yasa Allah madaukin sarki ya gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma wurare da dama cewa shi Ubangiji subhanahu wataala mai tausayi ne ga bayansa. Allah madaukakin sarki baya zaluntar bawa, baya zaluntar mutane, sai dai mutane su ne ko da yake kowane lokaci ana al-laili wa tarafan nahar suna ayyuka waɗanda suke auka su ya zuwa ga zaluntar kai, suna zaluntar kansu kowane lokaci. Shi yasa Allah madaukin sarki a wani wuri ya ƙara muna cewa ya kasafta bayinsa waɗanda ya gadan ma littafinsa gida uku, daga cikinsu akwai waɗanda suke zaluntar kawunansu. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi. A wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa ɗan adam da kake gani wato ainihin azzalimi ne mai zaluntar kansa kuma butuli ne. Innal insana la zalumun kaffar. Sai ya tabbatar muna da cewar dukkanin ayyuka da mutane suke yi galibi suna aikatawa ne ba su kautan turbar da Allah madaukakin sarki ya umarce su su aikata ayyukan ba daidai wa daida, sai ya kasance ƙeƙega da kirinjijiya da mutane suke yi sai ya auka su ya zuwa ga layi wanda idan sun haushi to tamkar sun zalunci kawunan su ne kiri da musu. Shi yasa a nan wato ainihin kake cewa zalamtu nafsi, ya Ubangiji na zalunci kaina, wa ataraftu bi dhanbi, kuma ya Allah na yarda da ni mai laifi ne, na zalunci kaina, na aikata zunubi, na yi gagarumin laifi ya Ubangiji, kuma ka halanta, ka hana zaluntar kai, ka haramta zaluntar kai, ka haramta zalunci. Yanzu ya Allah na yi babban kuskure kuma na ansa laifina, na karɓi laifina cewa lallai ni mai zunubi ne. Yake cewa faghfir li dhanbi jami'a, ya Ubangiji ina roƙonka ka gafarta mini zunubaina gaba ɗaya. Da tsaye fa kake addu'an nan, ya Ubangiji ka gafarta mini zunubaina duka, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, Yanda al'amarin yake, lallai babu wani wanda yake iya gafara zunubai sai kai ya Allah. Kake cewa labbaika wa sa'daik. Ko na yi tsallake? Na yi tsallake ku? Na'am. Yake cewa wahdini li ahsanil akhlaq. Sannan kuma ka zo ga wata gaba mai muhimmanci wadda take gol ne daga cikin gwalagwalan addu'o'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wahdini li ahsanil akhlaq. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka shiryar da ni ga kyawawan ɗabi'u, ka shiryar da ni ya kasance na jirkita daga munanan ayyuka da munanan ɗabi'u, in dawo in miƙe santal ina mai kyawawan ɗabi'u, ina mai bauta maka 100%. La yahdi li ahsaniha illa ant. Babu wanda yake shiryar da mutane ya zuwa ga kyawawan ɗabi'u sai kai ya Allah. Ka diba komi kana korewa kana tabbatar da Allah, kana kore komi kana tabbatar da Allah, kana kore komi kana tabbatar da Allah. Wannan shine aqidar da ake son musulmi ya tashi da ita, ya rayu bisa da ita, kuma ya mutu kanta. Duk wanda ya rayu bisa ga wannan aqida, ya ɗabi'anci wannan aqida, kuma har Allah madaukakin sarki ya karɓe shi bisa ga wannan tafarki, to shine wanda idan an ambaci suna ne za a mishi alasan barka. Amma duk wanda ya yi wata ɗabi'a da wani aƙida ya lizimce ta, ya ɗabi'antu da ita har ya rayu da ita, ya kuma cika a kanta wadda ba wannan ba, to wannan ko idan an ambaci sunan shi sai dai a mishi sai buzun shi. Allah madaukakin sarki ka kare mu. Shine kake cewa wasrif anni sayyi'aha, ya Allah ina roƙonka wato ainihin ka juyar da ni gabarin munanan ɗabi'u, ka karkatar da ni, ka nisanta ni gabarin munanan ɗabi'u. La yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Babu wani wanda ya isa ya karkatar da ni gabarin munanan ayyuka da munanan ɗabi'u sai kai ya Allah. Shi yasa wannan sai ya kasance mu ƙara imani da aya Allah subhanahu wa ta'ala da kuma maganar da annabi yake faɗa a cikin khutbatul haja cewa wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar babu wanda ya isa ya wato ainihin batar da shi, wanda kuma Allah madaukakin sarki ya riga ya sa ya bata, to babu wani wanda ya isa ya wato ainihin shiryar da shi. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. A cikin Alqur'ani mai girma Allah ya ce wa man yahdihillahu fa huwal muhtadi. Wanda Allah madaukakin sarki ya riga ya shiryar, to wannan shine shiryayye. Wanda kuma Allah madaukakin sarki ya riga ya batar, ya kasance ya sa shi ya hau wani tafarki wanda yake tafarki ne na bata, to duk wannan cewa ka da lahazar bayanin ka da iya wa'azinka baka isa ka aza shi bisa ga wani tafarkin da zai kasance shiryayye ba. Idan Allah madaukakin sarki ya riga ya sa zuciyar bawa ta buɗe, kirjinsa ya buɗe yana karɓar gaskiya, to wannan shi Allah madaukakin sarki ya nufata da alkhairi, kuma shine wanda zaka ga yana karɓar gaskiya ya shiryu. Wanda ko Allah madaukakin sarki ya sa kirjinsa ya kunci, to sai kaga duk wata gaskiya da aka yi amfani da wata kyakkyawar kalma da wata kyakkyawan mu'amala da ɗabi'a don a jawo shi zuwa gare ta, to sai kaga sai dai ta daka ta koma, ba za ta shiga ba, ba kuma ta taɓa shiga, domin Allah madaukakin sarki ya riga ya batar da shi, babu wanda ya isa shiryar da shi. To saboda haka yanzu kana mai miƙa wuya zuwa ga Allah, kana nuna cewar Allah ina roƙonka ka wato ainihin karkatar da ni, ka nisanta ni ga barin munanan ayyuka da munanan zantuttuka da munanan ɗabi'u waɗanda ni na ɗabi'antu da su. Allah ina roƙonka ka nisanta ni ga barin su, domin na tabbatar da cewa babu wani wanda ya isa ya nisanta ni ga barin waɗannan munanan ayyuka sai kai ya Allah. Kaga wannan kana ƙara tabbatar da ilahiyantaka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kake cewa labbaika wa sa'daik, wato ainihin amsawarka bayan karɓawarka ya Allah, karɓawarka bayan karɓawa, wato ainihin labbaika kana nufin wato ainihin karɓawa bayan karɓawa. Ba za ka ce karɓawarka da karɓawarka ba, ansawarka da ansawarka ba, ansawa bayan ansawa. Ya Ubangiji, na karɓi shiriyarka 100% hannu bibbiyu, kuma ina mai ɗabi'antuwa da riƙonta a yanzu, kuma ina mai son in kasance da riƙo da shiriyarka ya Allah a gobe da jibi da gata har in bar duniya. Shine karɓawarka bayan karɓawarka.
Duk lokacin da na ji wani abu ya tabbata daga Allah subhanahu wa ta'ala yake, abinda Allah yake da buƙata zuwa ga bawa ya aikata ne, to ya Allah, zan kasance mai karɓarsa 100% hannu biyu kowane lokaci ya zo min, a lokacin daɗi, a lokacin kunci, a lokacin jarabawa, a lokacin sarari. Kana mai ɗabi'antuwa da wannan. Wasu adaika, ya Allah Maɗaukakin sarki, neman agajinka bayan neman agajinka. Wato ainihin kana roƙon Allah ka karɓi shiryarsa, kuma kana neman taimakonsa ya baka dama da iko a wurin riƙe wannan shiriya da tafarkin Allah da ka hau hannu biyu ka riƙe jamau, kana maimaitawa, kana mai maimaitawa. Yaka cewa wal khairu kulluhu fi yadayk, dukkanin alkhairi yana a hannunka ya Allah, dukkanin alkhairi yana a hannunka. Washarru laysa ilayk, kuma sharri baya cikin ayyukanka ya Allah. Shi yasa Malam Albani a cikin littafin, idan kuka diba daga ƙasa, yayi magana mai tsawo dangane da kore ma Allah madaukakin sarki sharri a cikin ayyukansa. Allah madaukakin sarki a cikin ayyukansa babu sharri. Dukkanin abun da Allah madaukakin sarki yayi alkhairi ne tsakaninsa da bayinsa. Shi yasa yake cewa dangane da abin da ya shafi aikin Allah subhanahu wata'ala bisa ga bayinsa, matakai ne guda uku. In ma dai ya kasance mataki na adalci, in ma dai ya kasance mataki na falala, in ma dai ya kasance mataki ne na hikima. To duk abin da kaga Allah subhanahu wata'ala ya yi maka, to wannan ya yi maka ne bisa ga mi? Bisa ga adalci, ko bisa ga falala, ko kuma bisa ga mi? Hikima. Dangane da abin da ya shafi gabar farko, Allah subhanahu wata'ala ya wato ainihin halicci ɗan adam bisa ga kyakkyawar tafarki, kuma sai ya ɗaura masa nauyin cewar ya bauta masa shi kaɗai. Da kuma ya halicci mutane ya wajabta musu wannan aiki, bai ba su kara zobe ba, sai ya tura musu ɗan saƙo. Sai ya kasance ɗan saƙon nan shine wanda yake tunatarwa da gargaɗi zuwa ga al'ummar cewa ku aikata abin da Allah madaukakin sarki ya umarce ku ku aikata, ku bauta masa shi kaɗai, ku nisanci gumaka. Idan kuka bauta ma Allah, kuka bi umarninsa, za ku samu kyakkyawar rabo. Idan kuka kauce ma umarnin Allah, za ku samu mi? Mummunan azaba. Sai mutane suka yi girman kai, suka yi kirin jijiya, suka ce ba za su aikata ba, suka je suka yi sharholiya. Wannan hukunci da azaba da Allah subhanahu wata'ala zai lallasa su da ita, a wurin Allah subhanahu wata'ala adalci ne, domin an raba maka, da ka aikata kyakkyawa da lada za ka samu. Amma yanzu da ka aikata mummuna, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙona ka da azabarsa, sai ya kasance wannan ƙona ka da aka yi da azaba adalci ne na Allah subhanahu wata'ala, amma kai gare ka sharri ne, domin ba haka aka nufata ba, ba haka aso ba. Dangane da abin da ya shafi hikima ta Allah subhanahu wata'ala, za ka roƙi abubuwa da yawa, Allah subhanahu wata'ala ya hana ka a nan duniya, sai kaga kamar Allah bai karɓa ba, amma ya karɓa, ya maka tanadin su ne, domin da za a baka abin da ka roƙa, to da zai zama maka musiba da fitina da jarraba a rayuwarka ta duniya, ka bar tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Sai kawai Allah madaukin sarki ya maka tanadin kayan kai zuwa ranar alkiyama. Sai ya kasance hikima ce ta Allah subhanahu wata'ala ga bawa. A daidai lokacin bawa zai ga cewar mi kamar ya shiga kunci, kuncin nan kuma zai iya kasancewa sharri gare shi. A gare ka sharri ne, amma a wurin Allah madaukin sarki hikima ce. Allah subhanahu wata'ala yakan wato ainihin ƙaga wani abu na bauta ya ce mutum ya aikata, kuma idan mutum ya aikata, wani a taskace lada, wani a ce ma babu wanda ya san girman ladar abun sai shi Allah shi kaɗai, kuma sai ya baka. In ya baka kuma sai ya wato ainihin saka maka natsuwa da yaƙini da tsanaki da yadda a cikin zuciyarka da kyakkyawar rayuwa da wadatar zuci. Sai ya kasance wannan lada tana can taskace, wannan abun da aka baka kuma falala ce ɗoriya bisa ga abin da ka aikata, riba kafa ce. Sai ya kasance tsakanin bawa da Allah subhanahu wa ta'ala a wurin hukunci da wurin waɗansu ayyuka, Allah maɗaukin sarki yana wato ainihin ɗabi'antuwar bayinsa bisa ga abubuwan nan guda uku: imma adalci, imma falala, imma mi, imma wato ainihin hikima.
Sai ya kasance shi sharri ba a jingina shi cikin ayyukan Allah. Sharri, idan ka ji sharri, to kai ne ya zama sharri gare ka, domin da aka jarabce ka da talauci da kunci na rayuwa da tashin hankali, wannan sharri ne gare ka. Amma waye Allah akwai abin da ka aikata mummuna, sai Allah subhanahu wataala ya jarabce ka da wannan mummunar jarabawa. Mai yiwuwa idan ka ji gashi, to za ka koma ga tafarkin Allah subhanahu wataala, ka yi magiya zuwa ga Allah ya yafe maka, ya kankare maka wannan abu. To sai ya kasance shi Allah adalcin sani, kai kuma gare ka sai ya kasance mi sharri. Shi yasa anan sai muka ce washarru laysa ilaika, wato ainihin sharri baya cikin ayyukanka ya Allah. Yake cewa wal mahdiyyu man hadait, shiryayye shine wanda ka riga ka shirye ya Allah. Ana bika wa ilaik, ya Ubangiji, gare ka nake bauta kuma gare ka nake ƙaunar komawa. Duk abin da nake ina yi ne domin ka ya Allah, domin neman yardarka. Kuma duk abin da nake yi ya Ubangiji, ina yin shi ne domin ya kasance na samu kyakkyawar sakamako zuwa gare ka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mai kwaɗayin komawa zuwa gare ka. La manja, babu matsira, wala malja, kuma babu wata mafaka minka wadda bawa idan ya aikata wani mummunan laifi zai iya tserewa zuwa gare ka. To babu wata matsira ga bawa, babu wata mafaka gare shi a lokacin da ya mummunan aiki ya saba maka, illa ilaika, sai zuwa gare ka ya Allah. Duk abin da mutum yayi, da duk bidirin da yayi, da sheƙi aya da yayi, da cin duniya ta bisa cinke da yayi a nan duniya, to ya gama ne, inna rabbaka labil mirsad. Ya gama duk abin da yake yi, Allah subhanahu wata'ala yana nan yana jiransa a madakata. Duk abin da zaka aikata, ka yi rashin mutunci, Allah madaukin sarki ya baka dama, kaga yanzu kana da wata dama, kai kana da wani mukulli da ka shaƙe makogarin waɗansu, kana ganin cewa sai da kai za su yi, kai ne mai kaza nasu, kai ne jagoransu, kai ne mai kaza, kana juya su yadda ka ga dama, kana abun da ka ga dama, ka tabbatar da wanda ka ga dama, ka kore wanda ka ga dama. To ka jira lokaci, inna rabbaka labil mirsad. Allah subhanahu wata'ala ya baka shugabanci, kana jagorantar gari ɗaya, kana jagorantar ƙasa guda, kana ganin cewar yanzu lokaci ne gare ka, kana ganin kana da damar ka karya ba gaba, ka yi abun da kaka so, ka sheƙe ayyuka, ka yi bidiri, ka kira wanda kaka so, ka kori wanda kaka so, ka zaunar da wanda kaka so, ka tada wanda kake so. To dan lokaci ne gare ka, inna rabbaka labil mirsad. Allah subhanahu wataala yana nan yana jiran ka madakata, ka gama duk abin da kake yi, zaka haɗu da Allah subhanahu wataala. Idan ka haɗu da Allah madaukin sarki, sai ka yi mishi bayani da larabci ƙwarai da gaske. Ba kun san babu Hausa kiyama, za ka yi magana da larabci. Shi yasa wani daga cikin wani malamai ne, malami ne daga cikin malaman wata kabila, ake magana akan muhimmancin koyon yaren larabci. Sai yake cewa ya za a yi kuke, ya kuke so ko wahalar da ni cewar sai na koyi yaren larabci, bayan yanzu da malakul maut ya isko ni yanzu yana makare ne ya zare ran, daga ranar na zama balarabe. Ko ba haka ba? Kowa larabci zai. Saboda haka ka gama duk sharholiyarka, ka koma ka tsayu gaban Allah subhanahu wataala, gaban mutanen duniya na farko da na ƙarshen su, a yi tonon asiri, ka tona ma kanka asiri, a baka littafinka ka karanta shi da kanka. Ran da za a ce maka iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka ba da labari, ya Ubangiji, ranar kaza ga watan kaza ni wani dan wani, su wane da wane da wane da wane da wane sun yi aiki ƙarƙashina, kuma na kori wani ba bisa haƙƙi ba, na kori wani bisa ka kaza, na ma wani wulaƙanci, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Duniya tana ji, kowa na ji, gaban kowa da kowa. Innan duniya an neme ka bayanin cewa me ya faru ka ɓoye, to a gaban Allah ba za ka ɓoye ba. Duk abin da ka aikata, ka gama kana cizon hannu, kana mali hadal kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kana mamaki wannan wani irin littafi ne ku da babban laifi da ƙaramin laifi gaba ɗaya sai da ya taskace komai ya aje.
Za ka yi da na sani. Shi yasa babban abin da ake so, ‘yan uwa, mutane su ɗabi'antu da ɗabi'a kyakkyawa a wurin mu'amala. Ka yi mu'amala kana mai koyi da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. A wurin shugabanci ya kasance kana mai kwaikwayo da koyi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. A wurin zamantakewarka da kai da waɗanda kuke tare da su, ka kasa mutane gida uku, ya kasance ka tabbatar da akwai waɗanda suka fi ka, ko da ka fi su girman shekaru, ko da ka fi su sa riga, ko da ka fi su iya magana, ka tabbatar da akwai waɗanda suke uwayenka ne, akwai waɗanda suke kai guda da kai, akwai kuma waɗanda ka ɗara su. Ya kasance kana da hankalin gano haka, ka ɗabi'anci mutane da ɗabi'a kyakkyawa, kana mai koyi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To wallahi ire-iren wanda ya koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abubuwa da dama shine yake tsira, yake kukuta gaban Allah subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka muna muwafaka. To duk abin da mutum ya aikata, ya wato ainihin bai da matsira, bai da mafaka inda zai fake ma Allah subhanahu wataala ya ce ya tsere Allah bai gan shi ba. Duk abin da ka gama, can ne dai zaka koma. Tabarakta rabbana wa ta'alaita, ko tabarakta wa ta'alaita, wato albarkatunka sun yawaita, wa ta'alaita, wato girmanka ya bunƙasa. Astaghfiruka, ina neman gafararka, wa atubu ilaika, kuma ina mai tuba da miƙa wuya zuwa gare ka ya Ubangiji. Wannan abin da wannan addu'ar ta kunsa kenan. Babban abin da ake so shine ka yi ƙoƙarin ko baka iya ta ba, ya kasance ka samu lokaci ka haddace ta, domin ya kasance ya zama maka zakkar ilimi lokaci bayan lokaci. Ya kasance in ka zo nafila ko ka zo sallah kai kaɗai, in ka san cewar ba za ka iya wahalar da wani ba wanda zai iya bin ka, lafiya kalau za ka iya yi. Babban abin da ake so shine dai kakka yadda sunna annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma kada ka guje ta. Ka ɗauko sunna annabi sallallahu alaihi wasallama ka kankame. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da bin tafarkin sunnarsa yake wato ainihin kira zuwa ga al'ummar duniya gaba ɗaya, yake cewa: alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajid. Ka kankame sunna annabi sallallahu alaihi wasallama da fiƙoƙinka, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa kana yaquluhu fil fard wan nafl. Wannan addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallama yana fadarta a cikin sallar farilla, kuma yana fadarta a cikin sallah ta nafila. Kun ga addu'a ta farko annabi yana fadarta ne a cikin sallah ta farilla. Addu'a ta biyu wadda muka karanta: wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan musliman wama kana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، سبحانك وبحمدك، أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنبي جميعا، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، لبيك وسعديك، والخير كله في يديك، والشر ليس إليك، والمهدي من هديت، أنا بك وإليك، لا منجا ولا ملجأ منك إلا إليك، أستباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك. Ita wannan addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin ta a cikin sallar farilla, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ta a cikin sallarsa ta nafila. Addu'a ta uku, malam ya ce mithlahu duna qawlihi anta rabbi wa ana abduka ilah, wa yazidu allahumma anta al-malik la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik. Yake cewa kwatankwacin addu'a ta biyu, ita ce addu'a ta uku. Kwatankwacin addu'a ta biyu yake cewa amma banda mi, banda anta rabbi wa ana abduka, babu ta a cikin wato ainihin siyakin addu'a ta uku. Wadda addu'a ta uku ita ce ka ɗauko addu'a ta mi, ta biyu: wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki. To idan ka kawo can ga gabar anta rabbi wa ana abduka har zuwa ƙarshe babu ta, kenan sai ka yanke daga nan. Kenan in ka ɗauko wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan musliman Wa ma ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ko Allahumma antal malik la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika. Sai ka tsaya nan. Ita ce addu'a ta uku. Shine malam ya ce wa yazidu Allahumma hdini li ahsanil akhlaq wa ahsanil a'mal la yahdi li ahsaniha illa anta wa qini sayyi'al akhlaq wal a'mal la yaqi sayyi'aha illa anta. Wato ainihin sai ka ƙara da wannan lafazin, Allahumma hdini li ahsanil akhlaq, ya Allah ina roƙonka ka shiryar da ni in ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u, wal a'mal, da kyawawan ayyuka. Kaga kenan sai ka ƙara ƙarfi, ka yi kyakkyawar ɗabi'a kuma ka yi kyakkyawan aiki. Wannan gamon katar gabawa kenan. Duk lokacin da ya kasance ga kyakkyawar ɗabi'a, ga kyakkyawan aiki, to kai shi kenan ne malam, kai wato salaman salaman kawai. Allah ya cece ka, an wanke ka tun a nan duniya, ga kyakkyawar ɗabi'a, ga kyakkyawan aiki, to kai shi kenan kawai, Allah san barka. Amma ya kasance ga mummunar ɗabi'a, ga mummunan aiki, ga mummunar zuciya, ga mummunar aniya, ai ka bani ka lalace mala, an gama da kai. Allah ka kare mu. To wannan sai ka ƙara da wannan lafazi. Malam yake cewa addu'a ta huɗu, yake cewa mislahu aidan, kwatankwacin addu'a ta uku da ta biyu, yake cewa ila qaulihi wa ana awwalul muslimin. Kenan idan ka ɗauko wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan musliman wama ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yake cewa to idan ka kawo nan sai ka tsaya. Yanzu me zaka ƙara? Shine sai ka ƙara da mi wannan tsallaken da muka yi can, ga masu littafi ba su lura ba, mun yi tsallake. Addu'a ta biyu zaka ƙara Allahumma antal maliku la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika. Shi dai zaka ƙara idan ka kawo wa ana awwalul muslimin. Wannan kuma ita ce zaka ƙara da mi Allahumma hadini li ahsanil akhlaq wal a'mal la yahdi li ahsaniha illa anta wa qini sayyi'al akhlaq wal a'mal la yaqi sayyi'aha illa anta. Wannan shine lafazin da zaka ƙara a cikin addu'a ta nawa? Addu'a ta wato ainihin huɗu. Addu'a ta biyar ita ce addu'ar da muka sabu da ita, wato ita ce ɗaya daga cikin addu'o'i addu'iyatul istiftah da muka sadu da su, muka sabu da su sosai da sosai. Ita ce ni subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Ita ce wato ainihin lafazin da mutane suka fi ɗabi'antuwa da sabo da shi a cikin adiyatul istiftah. Shine kace subhanaka allahumma, wato ainihin tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika, tare da cikakken yabo da girmamawa da godiya da yabo zuwa gare ka ya tabbata gare ka, wa tabarakasmuka, wato ainihin sunanka, albarkoki na sunanka ya yawaita, wa ta'ala jadduka, girmanka ya bunƙasa, wala ilaha ghairuka, kuma babu abun bauta bayanka. Kadiba wannan gwalagwalan kalmomi, subhanaka allahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbata gare ka tare da gode maka da jinjina zuwa gare ka, wa tabaraka ismuka, albarkoki na sunanka wato ainihin sun yawaita. Duk abin da ka roƙa ka yi magiya da sunan Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka da alkhairi ciki, kuma sai ya biya maka da bukatocinka. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Kadiba Allah maɗaukin sarki shi da kansa ya ce yana da kyawawan sunaye, kuma idan zaka roki Allah ka yi magiya zuwa gare shi, to ka roki Allah ka yi magiya ga Allah da waɗannan kyawawan sunaye nasa. To sai ya kasance akwai albarkoci, ba albarka ɗaya ba, albarkoci. Ina ganin shine jami'in albarka ko akwai wata fassara? Wani ya ce albarkatu. Allah ya sa mu dace. Ake cewa wata baraka ismuka wa ta'ala jadduka, girmanka ya bunƙasa, wala ilaha ghairuka, kuma babu abun bauta bayanka. Kenan duk waɗansu ababen bauta da ake bauta mawa Wato ka kore su, ka niƙe su, ka yi alkafura da su, ka tabbatar da bautar Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa shi kaɗai. Wannan cikakken tauhidi kenan. Ka diba addu'o'in tun daga farko har ƙarshe, yadda ka san mun buɗe littafi ne na tauhidi, na aƙida muna karatu. Dukkan wani tsatsa da wani rauni ana son a kakkaɓe maka shi, a goge maka shi, a kankare maka a cikin zuciyarka. Da waɗannan addu'o'i idan ka lizimce su, sai kasance imaninka yana sabantuwa, yana lunkuwa. Dama mun sani al-imanu yazidu wa yanqus, ko ba haka ba? Imani yana ƙaruwa kuma imani yana raguwa. Yazidu bi ziyadati al-a'mal wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana ƙaruwa da wato ainihin ƙaruwa da ɗoriya na kyawawan ayyuka, kuma yana raguwa da mi wato ainihin naƙasu da wato ainihin tawaya da rage ayyuka na alkhairi da bawa yake yi domin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa wa qala sallallahu alaihi wa sallam, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa yake cewa inna ahabbal kalami ila Allah an yaqula al-abdu subhanaka allahumma wa bihamdika, har zuwa ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kansa yake faɗa, yake cewa lallai mafi soyuwar magana, mafi soyuwar lafazi ga Allah subhanahu wa ta'ala shine bawa ya ce subhanaka Allahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, tare da gode maka, wa tabaraka ismuka, kuma wato ainihin albarkoki na sunayenka sun yawaita, wa ta'ala jadduka, girmanka ya bunƙasa, wala ilaha ghairuka, babu abun bauta bayanka. Wannan shine kalmomi da magana wadda take mafi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ji wa? In ji annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Addu'a ta shidda yake cewa mithluhu wa yazidu fi salatin layl, wato ainihin kwatankwacin addu'a ta biyar, amma sai mutum annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙara waɗansu lafuzza a cikin sallarsa ta qiyamul layli. Idan ya ce subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, to annabi a qiyamul layli in zai qiyamul layli to yana ƙarawa da mi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah so uku. Sannan sai ya ce Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira. Wannan shine ƙarin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi ɗoriya bisa ga waccan addu'a ta farko subhanaka allahumma bihamdika a lokacin da ya zo sallar dare, shine qiyamul laili ko wato ainihin tarawihi kamar yadda suka zo. Sannan addu'a ta bakwai yake cewa Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Istaftaha bihi rajulun min as-sahaba faqala sallallahu alaihi wa sallam ajibtu laha futihat laha abwab as-sama. Yake cewa Allahu akbar kabira, wato shine lafazin girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Kana girmama Allah, Allah madaukakin sarki girmansa ya bunƙasa, kuma shine wato ainihin maɗaukaki babba. Walhamdulillahi kathira, kana godiya ga Allah godiya mai yawa. Wa subhanallahi bukratan wa asila, kuma kana wato ainihin tasbihi ga Allah, kana tsarkake shi, shi Allah subhanahu wa ta'ala da dukkanin wata naƙasa da tawaya safiya da yamma. To sai yake cewa istaftaha bihi rajulun min as-sahaba, wani mutum ne yayi amfani da wannan lafazin ya buɗe sallarsa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana yi a daidai wannan lokacin ya daddaga sautinsa kaɗan kaɗan har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji. Faqala sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ajibtu laha, abun mamakin wannan addu'ar, futihat laha abwabus sama. Yake cewa babban abun mamaki ga wannan addu'ar, daga yinta Annabi ya ga an buɗe mata ƙofofin sama gaba ɗaya. Ƙofofin sama gaba ɗaya aka buɗe saboda girman wannan lafuzza da wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amfani da su. Kaga wannan sai ya kasance ya shiga daga cikin abin da ake ce ma sunna taqririyya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi yayi ba, wani sai kuma sai Annabi ya tabbatar. Kenan kai ma a yanzu idan ka tashi za ka yi sallah, ka yi amfani da wannan lafazin. Kana kabbarta sallah, Aza hannunka saman kirjinka, ka dukar da kanka ya zuwa inda goshinka zai fuskanta, sai ka ce Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kamar yadda na sha mimitawa ‘yan uwa, ya kasance yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗabi'antu yana sauyawa lokaci bayan lokaci, taratan ya karanta wannan wa taratan ya karanta wannan. Haka zalika kai ba ake so ya kasance ka haddace duka, sai ya kasance ka mamaye sunnonin gaba ɗaya, kaga ka ɗara wanda ya riƙe kwara ɗaya falala. Ya kasance yau in ka yi wannan, an jima sai ka yi wannan, gobe ka yi wannan, jibi ka yi waccan, gata ka yi waccan. Shine yake cewa addu'a ta takwas, yake cewa alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Istaftaha bihi rajulun akhar faqala sallallahu alaihi wa sallam laqad ra'aytu 12 malakan yabtadirunaha ayyuhum yarfa'uha. Yake cewa alhamdulillahi, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, hamdan kathiran, yabo mai tarin yawa, tayyiban, tsarkakakken yabo, mubarakan, abun sanya ma albarka, fihi, a cikinsa. Shi ma wani sahabi ya yi amfani da wannan lafuzzan ya buɗe sallarsa. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama yake cewa laqad ra'aytu 12 malakan, yake cewa na ga mala'ika 12 da idona, in ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce lokacin da wannan sahabi ya kulle bakinsa bayan ya yi amfani da wannan lafuzza, na ga mala'iku su 12 ya fita dirunaha, suna rige-rige da wannan addu'a, ayyuhum yarfa'uha, wane ne zai riga kai ta zuwa sama? Suna rige-rige saboda girman wato ainihin falala na wannan lafuzza da kalami da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Wannan shine zai nuna muna wato ainihin irin kwaɗaituwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi na alkhairi ga bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda kwaɗaituwarsa ga abubuwa na alkhairi, yana kwaɗayin rahama Allah maɗaukin sarki ga bayi, sai ya kasance lokacin da aka yi wani abun a zo a gani, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wato ainihin kambama abun, musamman idan ya kasance ya karɓu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi yana girmama abun kuma yana kwaɗaitar da bayan Allah zuwa ga su aikata wannan, kuma yana gaya musu falala abun. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gwasale wanda ya aikata wannan aiki, ko da ko ba shi ne ya aikata ba. Sai ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama a zuciyarsa ta tabbata babu hasada. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai da kulli, mummunan kulli a cikin zuciyarsa. Duk lokacin da mutum ya yi aiki karɓaɓɓe ga Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yaba, ya jinjina, kuma ya gai falalarsa. Wannan ita ce ɗabi'ar da ake so mu ‘yan baya-baya mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu yi kwaikwayonta. A duk lokacin da aikin alkhairi na zahiri ya tabbata, ya bayyana a gare mu, to mu yaba kuma mu yi alasan barka. Kada mu ce ai wani kuma yayi ne dan riya ba, kada mu ce kuma wani yayi ne dan a ce ya iya, kada mu ce wani dan na iya ne, kada mu ce wani yayi ne ba don Allah ba, dan ganin idon wani. A'a, mu kyautata zato ga bayin Allah subhanahu wata'ala, sai ya kasance mun yi koyi da ɗabi'ar Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Kuma ‘yan uwa, wannan gabar ita ce za mu tsaya a gare ta. A sati mai zuwa insha Allah idan mun zo, sai mu yi magana akan addu'a ta takwas daga cikin addu'iyatul istiftah. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala, abinda muka yi daidai, Allah Ubangiji ka sa mu na albarka, ka ba mu ikon aiki da shi. Wanda na yi kuskure, ina roƙo Allah subhanahu wata'ala ya yafe mini kuma ya shafe shi a cikin zukatan masu sauraro. Wannan karatu namu, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sa mu na albarka a ciki. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya ba mu ikhlasi. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya kare mu daga riya da ujubu a cikin ayyukanmu. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya muna katanga tsare daga fadawa daga cikin wawakeken ramin halaka. Allah ka kare mu daga talalabiya da zambiya ta shedan. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya sa mu wato ainihin rayu akan tafarkin addinin sa, kuma mu mutu muna masu koyi da tafarkin addinin sa. Muna roƙo Allah madaukakin sarki, ayyukan mu na alkhairi Allah ka karɓa muna, munana kuma muna roƙo Allah madaukakin sarki ya muna gafara su.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki, ‘yan uwa da muke halarce a wannan majalisi na karatu da waɗanda saututtuka suke kaimawa, maza da mata, manya da ƙanana, Allah ka san bukatocin kowa. Allah ka biya mana da bukatocinmu. Ya Allah, ka biya mana da bukatocinmu na alkhairi. Akasin su kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ka rufa muna asiri, ka yafe muna, ka mai muna da su, ka jirkitar muna da su, su koma na alkhairi. Ya Allah, ina roƙonka dattijai daga cikin mu, Allah Ubangiji ka ƙara ma rayuwarsu albarka. Matasa 'yan gaba dai gaba dai, Ubangiji Allah ka albarkaci rayuwarsu. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka samu kyakkyawan ƙarshe. Allah Ubangiji ka biya mana da bukatocinmu gaba ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.